أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 15 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 na da 47 afwan, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Magana wannan masallaci mai albarka a munasabar mu ta karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, littafin da babban malami Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahma. Muna nan muna magana akan azumin bakance, haka muna cikin kitabu siyam. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث الثالث والتسعون بعد المئة، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟ فقال: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال: نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. وفي رواية: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر، أفأصوم عنها؟ فقال: أرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه أكان ذلك يؤدي عنها؟ فقال: نعم. قال: فصومي عن أمك، فصومي عن أمك. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu sawm, babu man mata wa alaihi sawmun. Haka al-Imam Muslim ya fitar da shi a kitabu siyami, babu qada'i siyami anil mayyit. Wa riwayatu al-ukhra, da aka ce wa fi riwayatin, wannan kuma akhrajaha al-Bukhari fi sahihi ta'liqan, wa akhrajahu Muslim fi sahihi fi kitab as-siyam, babu qada'i as-siyami anil mayyit. Can da malam ya ce Imam al-Bukhari ya fitar da wannan riwaya da aka ce fi riwayatin ta'liqan, ma'ana ya rawaito hadisi, amma Imam Muslim ya kawo shi da cikakken isnadi, ya kawo shi mausulan, ina ba ta mun gane. To wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama faqal, yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ummi matat wa alaiha sawmu shahrin, ya ce lalle mahaifiyata ta rasu sannan akwai azumin wata guda a kanta. Afaqadihi anha, shin na rama mata wannan azumin? Faqala, sai annabi ya ce, law kana ala ummuki daynun, da a ce akwai bashi akan mahaifiyarki, cewa wani yana binta irin wani yana binta 100,000 ko 50,000 ko 30,000, a kunci qadiyya anha, shin zaka biya mata? Mana gane, shin zaka biya mata? Qala na'am, sai ya ce eh. Qala, sai manzo sallama ya ce, fadainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancantar a biya sama da na mutane. An gane? Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce, ya rasulullah, Tace ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadrin. Lalle mahaifiyata ta rasu, sannan akwai azumin bakance a kanta. Afa asumu anha, shin na yi mata wannan azumin? Fa qala, sai annabi ya ce ara'aiti law kana ala ummuki daynin faqadaytihi akana dhalika yu'addi anha? Idan ya zamto cewa akwai bashi akan mahaifiyarki, sai ka ki biya mata wannan biyan da kike masa yayi zai ɗauke mata wannan nauyin? Faqala, sai ta ce na'am. Sai annabi ya ce fasumu an ummuki, to kiyo mahaifiyarki wannan azumin. To kar manta da abin da muka fahimta a baya cewa ana magana ne akan azumin bakance, shine ake ramawa. Amma wanda ba na bakance ba me ake yi? Ciyarwa ake. An gane? Abin da za mu koya cikin wannan hadisi, ar-ruju ila ahli al-ilmi inda wuqu'il istishkalat fi masail al-ilmi. Duk lokacin da wata mas'ala ta ilimi ta zo, ba molanka ake yi ba, gurin masu ilimi ake komawa a yi tambaya. Domin wannan mata ko wannan bawan Allah duka gurin masu je suka nemi a warware musu matsala, gurin wanda ya fi kowa ilimi a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan shi sai a zo gurin malamai a tambaye su ilimi dan su warware ma matsala. Dan wani abun a iya tunaninka kaza ne, amma ilimi shi yake tabbatar da ya za a warware shi. Wannan yasa idan al'umma ta zama ba ta da malamai, to wannan al'ummar lalacewa take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar kawai ya zare shi daga cikin mutane ba. Kawai mutane da suna da ilimi su waye gari zama jahilai. Sai ya ce inna ma yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Sai kuna ji da malam wani kawai sai ya mutu. Yace har sai mutane sun wayi gari ba malamai a cikin su sai jahilai. Sai su riƙi shugabanninsu jahilai a matsayin su ne malamansu. Sai su ringa tambayar su addini, su kuma sai su ringa ba su fatawa da jahilci. Sai su batar, sai su bata kuma sai su batar. Yanzu ba jahilci ba za ka je ka tambaye musu saka addini. Batar da kai zai, jahilci zai ma fatawar jahilci zai ma kuma ya batar da kai. Abu na biyu, hirsu sahabati radiyallahu anhum ala al-ilmi liya'budu Allah ala basira. Kwaɗayin sahabban manzala sallama akan ilimi, dan kullun su suke su bautata wa Allah akan ilimi akan basira. Kuma dama ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan tafarki na ne da nake kira zuwa ga Allah amma akan basira akan ilimi. Duk mai da'awa sai ya zama yana da ilimi, in ba haka ba sai dai ka zo kana hauka. Manzala ce ni da mabiyana akan ilimi muke kiran mutane. Ya zaga Ahlus sunna kullun daga tafsiri sai hadisi sai fiqh, tafsiri hadisi fiqh, dan a bawa mutane ilimi. Sai ya ce wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Sarki ya tabbata ga Allah, ni ba da cikin mushriki. Abu na uku da hadisin ya koya mana, alhirsu ala birril walidaini walau ba'da al maut. Kwadayin kyautata wa iyaye koda bayan sun mutu. Domin wannan duka sun zo sun yi tambaya ne akan ana bin iyaye na bashi, shin zan iya biya musu na azumi? Haka in na kuɗi ne ma za a biya musu. Wannan shi kana muhimmancin da iyaye suke da shi. Bayan sun rasu ma ana so ka kyautata musu, balle kuma kuna raye da su. Ba zai ishe ka izina ba. Daga Allah Tabaraka wa ta'ala guri biyar a Qur'ani, guri huɗu idan ya ce bautata mun, next abu da Allah zai ce ma sai ya ce kyautata wa iyayenka. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce mai wa bil walidaini ihsana. Wa a'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana. Yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Guri huɗu kenan. Guri na biyar ya ce anashkurli, ka gode min akan ni'imar da nema wali walidayka, kuma ka gode wa iyayenka su ma akan ni'imar da suka yi. Banda gurin da Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, wa wasainal insana biwalidayhi husna, wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Dukkanin Allah yana magana ne akan iyaye. Mun kalla hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra Nufai ibn al-Harith. Manzo Allah ya ce hal unabbi, ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? In an tara manyan laifuka, to a cikin manyan bana ga muku kuma wanda suka fi manyan ma girma ba a cikin su. Muna gane ha? Yanzu idan ka ɗauko shugaban ƙasa da mataimakinsa da sakataren gwamnati da ministoci, wannan ba su ne manyan ƙasa ba? To a cikinsu akwai wanda sun fi girma. Shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sakataren gwamnati. Haka ne? Manzala ya ce in an tara manyan laifuka, to bana ba ku labarin wanda suka fi girma a cikinsu ba. Sahabbai suka ce ka faɗa mana ya ma'aikin Allah sai salama. Sai ke cewa al-ishraku billah. Shi ne laifin da ya fi kowane girma. Na biyu manzala sai ce uququl walidain, da saba ma iyaye. Shi yasa duk mutumin da yake neman albarka sai ya nemi zaman lafiya da iyayensa. Domin saba ma iyaye yakan sa kai ma ƴaƴanka su saba ma a lokacin da kake neman su kyautata ma. Shi yasa duk mutumin da yawa iyayensa biyayya za ga yayi albarka. Amma duk mutumin da yake wulaƙanta iyayensa, to za ga ba zai yi albarka a rayuwarsa ba. Abu na huɗu, jawazu sawmi anil walidi aw al walida wa khussa bi sawmi an-nadr kama taqaddama tafsiluhu wa bayyanathu ar-riwayatu ath-thaniya. Abu na huɗu ce halaccin ɗa ya wa'azi don ya sauke babansa, ya yi azumi don ya sauke babansa nauyi ko ya sauke mahaifiyarsa nauyi, amma an keɓance da cewa azumin bakance, shi azumin farilla ga yadda za a yi. Kuma wannan riwaya ta biyu wa fi riwayatin ita ma ta nuna azumin bakance. Abu na biyar, anna haqqallahi ta'ala ahaqqu wa aula an yu'adda, haƙƙin Allah shi yafi cancanta a bayar da shi. Abu na shida, bayanu anna ad-dayna la budda lahu an yuqda 'anil mayyit. Wannan hadisin yana cewa wato bashi wajibi ne a biya wa mamaci. Shi sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon al'amari in an zo da bawa ya rasu, ma'ana an samu mutum ya rasu, sai zama akwai bashi a kansa, manzala zai ce ku je ku yi wa abokin ku sallah. Domin bawa ba zai samu damar wucewa ya shiga aljanna ba sai an biya wannan bashi. Wata rana ta baka hadisin Abu Qatada, manzala ya ce a ku sallah ga mutumin ku, sai wani ya ce ya Rasulullahi, bashin ya dawo kaina, a mai sallah. Manzala ya mai sallah. In suka ga manzala sai ce ka biya wannan bashin kuwa? Har sai da ya biya. Da haka bashi nauyi ne, amma sai ga mutum Bahaushe ya ci bashin ko ya ce ya manta, to wallahi ƙarya yake. Ba mutumin da zai ci bashi ya ce ya manta, rena ma wayo yake. Kuma unsura kaka zaliman aw mazluman, in ka san baka yafe mai ba ne bai ba kayan dan ka taimake shi ma kai ji lahira da bashi. Abu na bakwai, jawazu khurujil mar'ati ila al-mufti wa su'ali. Halaccin mace ta fita ta je gurin wani ta nemi fatawa kuma ta tambaye shi, ya halatta. Ta samu aboki sani ta mai tambaya ko ta waya ta mai tambaya, duk wannan ya halatta. Abu na takwas, anna sautal mar'ati laysa bi'aura idza da'at al-hajatu li dhuhuri. Ma'ana sautin mace ba aura ba ne, musamman idan buƙata ta samu akan sai ta yi magana. Shi sa Qur'ani ba ta yi sautin su yana al'aura ba ne, ta yi fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Mace za ta yi magana da wani namiji wanda ba mijinta ba, to kada ta karya murya, saboda in mace ta karya murya to tana taɓa zuciyar namiji. Muna gane ha? Shi sa za ga akwai inda mata sun maza jarumta. Mafiya yawan mata in ka ce kana son su, in ba sa son ka za su iya gama ba sa son ka. Ta ce nawa ba ta yi a aikace ko da magana ta ce ba ta yi. Amma namiji in mace ta ce mai tana son shi alfahari ma yake. Allah da kanta ce tana so na, to sai me? Sai ga ba zai iya cewa baya yi ba. Baya yi din ba, amma ba zai ce baya yi ba. Ba zai ce baya yi ba. Kuma yana zuwa majalisa sai dan buɗe ka gwan dariyan. Cewa ce ba tana so na.
Allah ya mana asiri. Malam ya ce abu na tara, idza tazahamat huququllahi almaliyya wa huququl adamiyyin qaddima haqqullahi li'annahu aula bil qada. Idan aka ce ga haƙƙin Allah na dukiya, ga haƙƙin bawa, to haƙƙin Allah ake fara gabatarwa domin shi yafi cancantar a biya, kamar yadda hadisin ya bayani. Muna gane ha? Sannan kuma shi wanda aka fatawa ya kamata idan yayi fatawar ya faɗi dalilin da ya sa yi fatawar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin wannan hadisi. Al-hadith ar-rabi' wa tis'una ba'da al-mi'a an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nas bi khairin ma ajjalu al-fitra. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabu Sawmi, babu ta'jil al-iftari. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabu as-Siyami, babu fadli as-suhuri wa ta'kid istihbabi wa istihbabu ta'khirihi wa ta'jil al-fitri. Wannan hadisin idan mun kalle shi, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Mutane za su ci gaba da zama a alkhairi. Shi buɗe baki rana na faɗuwa, rana na faɗuwa sai mai sai a sha ruwa. Ko ladan ya kiran sallah ko bai kiran sallah ba, wannan matsalar ce. Faduwar rana ne. In dai rana ta faɗi, wani sai ya ce an kawo kan tudu za ganta, to ya ce kawo kan tudu, an ce kawo kan tudu. In dai wannan kursin ya buya, shikenan sai a sha ruwa. Wannan hadisin ya koyar da mu alhaffa ala ta'jil al-fitr wa adamu ta'khir. Ya koya mana, ya kwadaitar da mu wajen gaggauta buɗe baki, kuma mu gane cewa ba a jinkirta buɗe baki. Wannan yan shi'a ne suke yi. Su yan shi'a sai tauraro ya fito. Kasan su yan shi'a duk abin da yake sunna, to su kuma nasu sabanin haka ne. Muna gane ha? Ga su na musu akan addini. Wai na yi bayani, na ce Kulaini a cikin littafin Usulul Kafi ya faɗa ce su ƙur'anin su aya 17,000 ne. Usulul Kafi babban littafi ne a gurinsa, kamar yadda Sahihul Bukhari ke a wajen kun gan shi. Wannan shine Usulul Kafi ne shi'a. Wannan muna gane ha? A ciki suka faɗa suka ce ƙur'anin su aya 16,000 ne, 17 ne. Gashi nan a shafinsu na 625, a nan suka faɗi wannan jawabin. Kun gan shi. To shine sai aka samu wasu yara a social media, ina jin kun gani, wai ga 500,000. Ka ji yaro bai da ko sisi ba, da za mu ɗan bashi 2,000 sai kusan yi musu jira. Amma ka jo zai ban 500,000 wai in kawo mai musafi Fatima. Yanzu idan mun ga hadisi a cikin Bukhari, namu ne ko ba namu ba ne? In mun ga hadisi a cikin Muslim, namu ne ko ba namu ba ne? Namu ne. To su ma gashi nan a cikin littafin su Usulul Kafi na nuna shi. Ai ya fito ko? To a ciki a babun nawadir cikin Usulul Kafi, juz'i na mujalladi na 2, shafi na 625, shi wannan Kulaini yake cewa qala Ali ibn al-Hakam an Hisham ibn Salim an Abi Abdullah qala. Wannan Abu Abdullahi, in ka ji shi a sun ce Abu Abdullahi, ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai Imam Husaini ibn al-Ali ko kuma Ja'faru Sadiq, wanda duka wannan suna cikin limaman su 12. To Ja'faru Sadiq yake faɗa kamar yadda Kulaini ya rawaito, Innal qur'ana alladhi jaa bihi Jibril alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 17,000 aya. Yace lalle qur'anin nan da mala'ika Jibril ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aya 17,000. Mu kuma namu aya nawa ne? 6,000 ne da mai can da yan kai. Kaga nasu ya kusan ninka namu so nawa? Kaga so uku. Gashi a cikin littafin Usulul Kafi suka ba da. Malamin su ne ya faɗa gashi. In ma babu Qur'anin yan shi'a, to ga wanda ya kanta makarya malamin ku ne. Ni dai na kawo Usulul Kafi, kuma sai ka duba a na gidanka. Gashi nan suka ce Usulul Kafi ta'lifu al-muhaddith al-khabir thiqat al-islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ar-Razi a mujalladi na biyu. To gashi nan sai ka duba na gidanka, sharri ne muku ko gaskiya na faɗa? Allah ya samu dace. Abu na biyu, annal ummata la tazalu bi khairin ma damat taf'alu. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Sannan malai ya ce abu na uku, fit ta'jili ar-rifqu bis-sa'im. A cikin gaggauta buɗe baki akwai dan sassautawa mai azumi. An ce ya gaggauta buɗe baki, ya gaggauta sahur, ya jinkirta buɗe baki, ko ba haka ba ne? A'a, ya jinkirta sahur, ya gaggauta buɗe baki. Kaga za a yi dan rage mai lokacin, sai ya zama sauƙi a gare shi. Nan sai da zo ƙarshen lokacin sai ya sahur, nan kuma farkon lokacin sai ya buɗe baki. To shine sunna. Su waɗancan da aka ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Da aka ce thumma atimmu as-siyama ila al-layli, yan shi suka ce ba da magariba ake shan ruwa ba sai tsakar dare. Haka sai taurari sun fara fitowa. Haka na jahilci. Kuma ni abin da yake bani mamaki, wai sai ka faɗa abin da mutum ya san akwai a littafinsa, wai sai ya fito fili yana musu. Allah shi da mu. Abu na huɗu, karahiyatul wusal li'annahu yukhalifu hadha at-tawjih an-nabawi. Musulunci ya hana azumin sadarwa. Me yake nufi da azumin sadarwa? Shine yanzu na yi sahur da asuba, yanzu ba lokacin shan ruwa ba, sai na ki, sai in tafi har gobe in tashi da azumi. Kaga na sadar da wani azumi zuwa wani, to wannan haramun. A lokacin sahur kai sahur. Zala ce tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku ringa yin sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ba wani burgewa ne ka tashi ai ni ba na cin komai dai ne shi jarumi ne. To ka saba sunna. Ba jarunta da saba sunna. Shi yasa koda da makwarwa ɗaya ne ko ruwa ne ka sha a matsayin sahur, shi sahur ɗin albarka ne. An gane? To sannan kuma za ka sha ruwa da magariba, sannan da asuba kai sahur ka ci gaba. Malam ya ce abu na biyar, annal afdala taqdimul fitri ala salam. Abin da ya falala shine ka fara shan ruwa kafin ka je kai sallar magariba. Muna gane ha? Wadhalika bil fitri ala ratabat. In za ka yi buɗe baki ana so ka sa abubuwan da suke ɗanyun abubuwa, musamman kamar dabino. Fa in lam tajid, in baka samu ba, in baka samu irin kayan marmari ba, to ka samu dabino. In baka samu dabino ka samu ruwa. In kuma ba haka ba ka samu nono. Irin wannan abubuwan su ake so ka ringa buɗe baki da su. To sannan abu na gaba, an haffa lattiba'i sunnati wa tarki mukhalafatiha. Wannan hadisin abin da kullum kana shine kwadaitar da mu akan bin sunna, sannan kuma mu ringa gujin saba mata. Kullun ka nemi menene sunna, da wannan Ahlus sunna suka fice. Duk abin da zaka ce ina sunna, duk abin da zaka ina sunna. Abin da yasa ga mutane suna gaba da hadisai, munanan aqidu gare su, wanda hadisai tuntuni tun zamanin Annabi sallama yayi shimfiɗa ya rushe wannan munanan aqidun. Shi yasa in mutum ya ce ya yarda da hadisan manzo Allah sallama, to addinin da yake yi zai tashi daga aiki. Zai tashi daga aiki. Shi yasa zaga Ahlus sunna in yana ma bayani sai ka ji bayanin yana shigar ka, saboda buni buni sai ya kawo aya, buni buni sai ya kawo hadisi. Shi kuma da aya da hadisi ba abin da suke sa dan adam sai nutsuwa a zuciya. Amma in mutum ya zama baya addini da aya da hadisi, don kai wasa da zage-zage zai ringa yi. Je ba ga wani tsoho ba, wani tsoho Mun fi ubanku tauhidi. Eh, mun fi ubanka tauhidi. Tsoho kamar wannan ya ringa zagi. Kuma da haka ake cewa kafin mutum tauhidi. Ran da zan yi raddin rububiyya da wani malami ya bayani, da ran da wani mutum ya ce la ilaha illallah ba ta da arkan, ba ta da shurut, ba ta da nawaqid, lala na yi zagi. Duk magana da zan sai je in ja aya, in ja hadisi. Kuma haka Malam Jafar ya ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ya ruwan aya, ruwan hadisi. Amma ga tsoho ya kai shekara 70 yana zagi wai don ubanku. Tsoho, kaga mutum tsoho yana zagi. Kuma shi wannan tsohon kun san me yake damunsa? Ita ka'idar ɗariƙa, kowa da gidansu. Dan gidan shehu ne, dan gidan malam wane, dan gidan malam wane, to shi ba shi da gida. Kawai muridi ne. A haka ya taso tun yana yaro, daga muridi zuwa tsufa. Min al-mahdi ila al-lahadi, a muridi yake. To wannan abun wai so yake dan ya kafa kansa shi ma a matsayin wani gwarzo ne na ɗariƙa. To su waɗannan gidajen gaba ɗaya, ka gaya mun wani malami ne a cikin wannan shekunan suka tsaya zagi har suka kai shekarun ka suna zagi? Sannan Allah nan tsohon da zan ce masa, idan ubanka ya haife ka ɗa, ka fito ku tattauna wannan matsalar da kai da malam Allah, ba zai ce na zage shi ba, cewa zai na zage shi, amma shi ya zagi mutane. To mu 'yan Kano ba ma zagi, amma tun daga tsoho ya yi amfani da kalmar uba, ina jin ba zagi ba ne. To mu kaga sai dai mu ce ma idan mahaifinka ya haife ka ɗa tsoho, dan Allah a cikin mawdu'an da ake tuhumar Malam Lawan, ka ɗauko guda ɗaya ko duka ka zo ku tattauna da Malam Lawan. In har Malam Lawan bai kure ka ba, ni ina da mutumin da ya sa naira miliyan 100 zai baka, dan na sa a cikin lamarinka akwai talauci. A to ga mutum dattijo ya kai shekara 70 yana zage-zage, ai akwai talauci. In ko ba talauci, to akwai wani motsi, akwai wani dalili daban. Wannan dalili da fatan da muke, Allah ya sa tsoho ba magani yake sha ba. Allah ya sa tsoho ba magani yake sha ba. Amma malam, ni wallahi in mahaifina ne wannan, wallahi ba zan yarda a sanni ba. A ce mahaifinka ya bige da tsagi, ka shekara 70 kai ta zagi, kuma ana ɗauka a media. To shi sa 'yan Kano da kake ganin su, wallahi Allah ya yi su mutane ne masu hankali. Ko a 'yan ɗariƙar, duk wanda yake cikakken ɗan Kano mai ilimi, mai sanin ya kamata, kaga yana zagi? Ba zai zagi ba. Saboda me? Yana da iyayen da za su mai faɗa, ba cira ne zo ba. Yana da dangin da za su kira su ce kaga shekarunka sun mutu haka. Lala haka ne ko ba haka ba? Amma mutum shine uban kansa, bai jin kunyar kowa, yana da zafi a ransa na Allah ya ajiye shi a wani guri na Qur'ani, shi ko bai yi Qur'ani ba. Iya jin zafi akan cewa duk wani ɗan ɗariƙa ya fito yana da gida, shi kuma ba su da gida, muridi ne min al-mahdi ila al-lahdi. Sannan kuma ina jin aljihun ba nauyi. To dai duk tunda wannan matsalolin sun faru, to addu'ar da nake masa, Allah ya sa ba magani yake sha ba, in maganin ya ƙare yake zuwa wannan zage-zagen. Allah ya sa. Saboda ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ai ba za mu so a ce magani yake sha ba. Amma dai ina nasiha ga ƴaƴansa su ja wannan dattijo su mai nasiha. In zagi yake so a yi, gwanda in yana da ƴaƴa ya sako ƴaƴansa ringa zagi ana rama. Amma wannan ba za mu rama zagi ba. Ba za mu rama ba. Wallahi tausayinsa nake ji. Fata na Allah ya shirya da wannan tsoho. Allah ya sa ya gane cewa shekarunsa, ko da bai da ilimi da nutsuwar da ta hana shi zagi, ya gane shekarunsa sun ya kamata su hana shi irin wannan zage-zagen. Allah shirya da mu. Malam abu na farko ya ce fihi mukhalafatun li madhhab ar-rafida al-batil alladhi wafaqu bihi sunan al-yahudi wa huwa ta'khir al-fitr was-salah, ay salatu al-maghrib ila istibak an-nujum. Malam ya ce wannan hadisin yana koyarwa ne akan saba mazhabar ar-rafida. Su waye rafida? Yan shi'a. Hanyar su ta ba daidai ba. Waɗanda suka yi daidai da Yahudawa, mai Yahuda suke yi shine suna jinkirta buɗe baki da sallar magariba har.
Har zuwa sai rana ta sai taurari sun fito. Har zuwa sai taurari sun fito. Har zuwa sai taurari sun fito. To wannan ba daidai ba ne, da wuri ake so a yi. Allah shirya da mu. الحديث الخامس والتسعون بعد المئة عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا فقد أفطر الصائم. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الصوم، باب متى يحل الفطر الصائم. وأخرجه مسلم أيضا في كتاب الصيام، باب بيان وقت انقضاء الصوم وخروج النهار. A wannan hadisin an karɓo shi daga babban sahabi Umar ɗan Khattab, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Mana idan dare ya taho ta gabas, rana kuma ta faɗi ta yamma, faqad aftara sa'imu, to mai azumi yayi buɗe baki. Kaga ba sai an yi kiran sallah ba, in dai ka fara ganin duhu ta nan, rana kuma ta faɗi ta nan, shikenan kawai sai a sha ruwa. Wannan da gaggautawa ake. Wannan hadisin shi ma abin da yana mana, a malam ya ce a cikin wannan hadisin malam yana mana alamu guda uku na da suke nuna cewa mai azumi zai sha ruwa. Na farko shine iqbalul layli bi dhalamihi min al-mashriqi, dare ya taho ta nan da duhunsa daga gabas. Sannan na biyu idbarun nahari bi diya'ihi min al-maghribi, sannan kuma wato rana ta juya da baya, bayan ta fito ta nan ta juya ta baya da haskenta a ɓangaren, sai ga hasken ya koma nan, ta je ta fada can. To abu na ƙarshe shine gurubu qursi shamsi fil ufuqi, kewayen nan na rana ya ɓuya a sansanin sama, yana ɓuya shikenan sai a je a sha ruwa. Ko ladani ya kira sallah ko bai kira ba, ko an tayar da sallah ko ba tayar ba, matukar lokacin yayi za a je. Allah mana gane am? To abinda wannan hadisin ya koyar, akwai bayanu waqti dukhulil layli wa waqti intiha'in nahar. Akwai bayani na lokacin da dare yake shigowa da lokacin da rana take karewa. Sannan anna iftar as-sa'imi huddida bi miqatin muhaddad, cewa lokacin buɗe bakin mai azumi an iyakance shi da lokaci iyakantacce. To sannan abu na uku, wannan hadisi abu da ke nuna al-haffa ala tajil fitr, kwadaitarwa akan gaggawar yin buɗe baki. Shi sa Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf da isnadi sahihi daga Amru ibn Mun al-Audi yake cewa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asra an-nas iftaran wa abta'ahum suhura. Sahabban manzo Allah sallama sun kasance su ne suka fi kowa gaggawar buɗe baki, kuma su suka fi kowa jinkirin yin sahur. Har ka tashi ka ce huɗu za ka yi sahur, ai ni ba na a ƙarfe 4 lokacin sallah ne da karatun Qur'ani. Kai irin wannan lokacin ka bari ya wuce ka, lokaci mai tsada. In ka tashi ƙarfe 4, da za a ce za ka yi sallah, kai karatun Qur'ani, kai istighfari. Bayan istighfari ka za kana karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Kai ta karanta wannan, ka kara da aslih li sha'ni kullah, ya Ubangiji ka gyara mun sha'ani na gaba ɗaya, wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Kana karanta wannan, duk abin da ka tunkara sai ka ga ya zama daidai, domin Allah zai gyara ma sha'aninka, kuma Allah ba zai ƙyale ka da kanka akan komai ba, komai shi zai ringe ma. Amma lokacin mutane sai je su kama bacci. Me yasa? Saboda ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 da waya a hannunsa, yana chatting da budurwar da ba zai aura ba, yana gaya mata ƙarya, tana gaya mai ƙarya. Ga mai you are the ocean of my heart. Dan Allah ya za a samu ocean a heart? Ocean ba kuma a cikin heart.
Muna gane ha? Za ga ana ta ga juna kalmomin ƙarya. Za ta I will definitely take you to the world of milk and honey. Ana turanci ana faɗa ƙarya. Duk ƙarya ne. I can't live without you. Let her die and see. Wai ba zan iya rayuwa ba in baki. Dan Allah ya za ko wani mutum da baka iya rayuwa ba shi ba. Ya kai baban kai mutu ka ci gaba da rayuwa. Ya kai baban ka ta mutu ka ci gaba da rayuwa. Amma sai ka buɗe wannan ka rubuta mata I can't live without you. Muna gane ha? Duk wannan maganganun ba je su a gefe. A ga juna gaskiya. To amma mutum wannan lokacin sai ya zo bai tashi yayi sallah ba, bai karatun Qur'ani ba, bai sahabbai a daidai wannan lokacin kowane gida ce zaka kira'a tana tashi. Amma a gidajen musulmi ba a raya gida da Qur'ani, to za gida ya albarka? Kowa bacci. Kowa bacci. Ka gwada ka ringa kwanciya ƙarfe 9 ƙarfe 10. In kai baccin awa 4 ko 5 ka tashi. In ka kwanta ƙarfe 10 kai baccin awa 5 ka tashi, ƙarfe 3 za ka tashi. Kana da kyakkyawar awa 2 da za ka yi sallah, kai karatun Qur'ani, kai istighfari, kai addu'a. Ka ɗauki lokaci kana wannan ka gani. Za ga wannan talaucin da yake damunka, to cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah zai yaye ma shi, ka zama kai ma kana iya yin abubuwa a rayuwa da kanka. Matsalar aure da take damunka yanzu ga Allah ya buɗa ma ka samu wata muslimatin mu'minatin. Muna gane ha? A rayuwa ta sai ta duk abin da yake damuna, to a lokacin nan nake sa shi. Ya daga cikin abin da bana so a rayuwata shine wanki da guga. In wanke kana in goge, wannan yana takura mu. A irin wannan lokacin kullum sai in sa goshi na kasance Allah ka raba ni da wanke kayana da gogewa. Kuma wallahi ya raba ni da su, bana wankewa bana gogewa. Allah ya bani hanyoyi da dama. Duk abin da ya dame ni wannan lokacin nake kai shi. In kuɗi nake nema wannan lokacin nake kai shi. Wata rana ina neman kuɗi naira 100,000. Na tashi tsakar dare na sa goshi na a ƙasa na ce Allah, na kiwo Allah kirari, na roƙe shi. Na ce Allah in baka bani ba wanda zai bani. Na zo ina rubuta wani program, bayan na roƙi Allah, na roƙi Allah wannan lokacin ina rubuta program. Wallahi sai na ga wayata kawai ta yi walau. Mutum ina buƙatar kuɗi, nan take na ajiye rubutun program ɗin. Sai na duba, ina gani sai na ga 200,000. Wallahi sai na ce yatsa, na ce kaga da na sani miliyan 20 na roƙa. Amma kawai na je na wani roƙi wani 200,000. Daga ranar ba na roƙon 200,000. Ba na roƙon 100,000, da yawa nake roƙa. In ce Allahumma inni as'aluka malan kathiran jamman mubarakan. Haka nake roƙon Allah. Ya Ubangiji ina roƙonka dukiya mai yawa mai albarka. Zaka nake roƙon Allah. Saboda littafi ma zaka sai yanzu damuwa ne. Ko jiya da na shiga kasuwar Kurmi sai da na ga da na je da kuɗi kamar naira miliyan 10 sai na ƙarar da su a littafi. Ba ni da wannan, ba ni da wannan, ba ni da wannan. Wallahi da zan je da miliyan 10 in ci littafin sa duka sai na ƙarar da ita. Da kuɗi abin nema ne, amma yaro ɓata hankalin dare kai suna. Shi sa wani sa'in ka zo kai karatu ko wani ya je kana karanta a Qur'ani gurin da ba kowa yake karanta ba, wai sai ya ringa mamaki. To lokacin da yake bacci kai lokacin kake yi, da za ku zama ɗaya? Naka yaro ɓata hankalin dare kai suna. Kar ku yadda wannan ƙarfe 3, 3:30, 4 tana yi ba tare da kun miƙe kun yi wato sallah da karatun Qur'ani da istighfari da tuba da kuma addu'a ba. Kar ka yadda. Wanda kana dawowa asuba karama. Wazo wani malami abin da ya ce yanzu lokacin da Allah yake zai sauko sama ta ɗaya, ya ce wa zai nemi gafara in gafarta mai, wa zai nemi rahama in masa, wa zai nemi wani abu in bashi. Lokacin da Allah yake wannan shelar, kai baka jin kunya a lokacin bacci kake? Baka jin kunya? La'alla da shugaban kasa ne ya ce zai zo gidan kuɗin jin ba za ka bacci ba a dana. Allah shirya da mu. الحديث السادس والتسعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. قالوا: إنك تواصل. قال: إني لست كهيئتكم، إني Inni ut'amu wa usqa. Wa rawahu Abu Hurairah wa Aisha wa Anas ibn Malik. Kamar kallon na hadisin na 196 daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallama ya hana azumin sadarwa, shine kai azumin kwana 2 ko kwana 3. Misali yau na yi azumi, misali na yi azumi, na yi sahur, yanzu lokacin buɗe baki sai in ki, sai in zarce. To musulunci ya hana wannan. To manzo Allah ya ce Allah ya hana wannan, sai suka ce ya makin Allah akai kana yi. Kala, sai annabi ya ce inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Inji manzo Allah sallama sai ya ce inni ut'amu, ni ana ciyar da ni, wa usqa, sannan ana shayar da ni. Wani gurin ma Allah yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. Dan cewa inni lastu ka hayatikum, inni udallu inda rabbi yut'imuni wa yaskini. Ni ina yini gurin Ubangiji na, yana ciyar da ni, yana shayar da ni. To idan mun kalli wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, abin da ya nuna manzo Allah sallama ba irin mutane ba ne. Shi ana ciyar da shi, ana shayar da shi. A wata ruwayar, waye yake ciyar da shi yake shayar da shi ne Allah. Allah ne yake ciyar da shi yake shayar da shi. Shi sa malam ya ce al-mut'imu wal musqi lahu huwa Allah, wanda ke ciyar da shi yake shayar da shi shine wa? Shine Allah. To wannan hadisin kamar yadda Bukhari ya fitar da shi a kitabu sami, babu barakatis sahuri min ghairi ijab, babun da yake magana akan albarkar suhur amma ba wajibta akai ba. Muslim ya fitar da shi a kitabu siyam, babu nahi anil wisali fi sawm. Ibn al-Mulaqqin a cikin littafin al-Ilam sai yake cewa tunda a nan malam ya ce Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, Aisha ta rawaito wannan hadisi, Anas ɗan Malik ya rawaito wannan hadisi, haka ne ko? Sai malam ya ce wa hadithu Abi Hurairah wa Aisha wa Anas ittafaqa ash-shaykhani ala ikhraj hadithihim. Da Abu Hurairah da Aisha da Anas, Bukhari da Muslim sun hada kan fitar da nasu hadisi. ولعله ذكر رواية هؤلاء بعد حديث ابن عمر لتقرير النهي وتأكيده. Dalilin da yasa malam yayi ishara cewa Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisin, Aisha ta rawaito, Anas ya shigo, inji Ibn al-Mulaqqin, me yuwa yayi hakan ne dan ya ƙara ƙarfafar hanin. Muna gane dan an nuna cewa bayan ma Ibn Umar da ya rawaito, Abu Hurairah ya rawaito, Aisha ta rawaito, Anas dan Malik ya rawaito, dan ya tabbata cewa lalle manzon Allah ya hana azumin sabuzarci. Sunna ta nuna kai sahur kai buɗe baki, gobe kai sahur kai su buɗe baki. Manzon Allah ko sai kwana uku ma yana yi. Amma me yasa yake yi? Saboda shi ubangijinsa yana ciyar da shi, yana shayar da shi. Kaga ko wannan hadisin me yake nunawa? Da kai da manzon Allah ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Shi annabi ne ɗan gatan Allah. Allah yana son sa, yana ƙaunarsa. Shi sa shi annabi sallama ya zama a wurare da dama in Allah ya bayanin haƙƙinsa kuma sai ya bayanin haƙƙin annabi sallama. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Malamai suka ce nan akwai haƙƙin inda Allah da manzo Allah suke da haƙƙi iri ɗaya. Akwai wurin da haƙƙin Allah ne kawai, akwai gurin da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi ne kawai. Da ya ce litu'minu billahi wa rasuli, kaga wannan haƙƙin Allah ne da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi. In kace kai imani da Allah amma baka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi ba, to a nan gurin baka da imani. Daga sai kai imani da su guda biyu, duka suna da haƙƙin kai imani da su. Allah za ka yi imani da shi a matsayin ubangijin da ya halicce ka, wanda ya cancanci ka bautata masa. Manzo Allah za ka yi imani da shi a matsayin bawan Allah, manzon Allah da ya aiko da addini, sannan za ka bi shi, za ka ƙaunace shi, za ka taimaki da'awarsa. Shine litu'minu billahi wa rasuli, sai ce wa tuwaqqiru wa tu'azziru.
Kuma za ku taimaki manzala, za ku girmama manzala sai salama. Manzala dole ne a girmama shi. Maganar da za ka yi mutane gama gari ba za ka yi annabi ita ba, sai ka girmama manzo Allah sallallahu alaihi. Domin ubangijinsa ma yana girmama shi, kuma ya girmama shi ne dan ya koya mana girmama shi. Sannan za ku taimake shi a cikin da'awarsa, wannan haƙƙin manzala ne kawai. Amma wa tusabbihuhu bukratan wasila, ku tsarkake shi ta hanyar tasbihi safiya da yamma, wannan haƙƙin Allah ne. Ba ya manzon Allah tasbihi. Amma wannan ya nuna cewa manzala ba ɗaya ba ne da kai. Ba ɗaya ba ne da kai. Misali manzala sallama ya ce kowa a cikin ku yana da shedani a tare da shi. Sabai suka ce ko kai makin Allah ya ce ko ni, sai dai ni na Allah ya taimake ni ya musuluntar da shi. Kaga hatta shedanin da ke jikinka ba shi na annabi musulmi ne naka ba. Ka kai da shi ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Allah yana son shi yana ƙaunarsa. Dole sai mun girmama sai mun mutunta shi. Da haka annabi ba abu ne da za a ɗauke shi ana yin siyasa da shi ba. Ma'ana a ringa ƙoƙarin ɓata wani ta hanyar annabi ko wani abu, a'a. Shi manzo Allah kansa adalci ake, dan shi ya zo da adalci. Da abin da za ka yi adalci za a yi. Da Allah mun gane? Adalci za a yi. Wannan hadisin ya hana azumin sabuzarce ba tare da an sha ruwa ba. Sannan wannan hadisin ya nuna zaka iya mai mafatawa ya fatawa ka ɗan kamo wani abu na ƙalubale dan ya ba ƙare ma ƙarin bayani. Nan gurin da ya hana wusal sai suka ce innaka tuwasil. Ya makin Allah ka hana mu amma kai kana yi. Sai ya ga musu dalilin da yasa shi zai yi su ko ba za su iya ba. Yana musu da shi da su ba ɗaya ba da su sabban. Sai ce inni lastu ka hayatikum inni ut'amu wa usqa. Ni Allah yana shayar da ni, yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Kai ko in kace zaka yi azumin saboda ce wahala zaka. Dan Allah ba ya ce da kai ba shayar da kai. Shi yasa malamai suka kai ruwa rana, wai wannan shayarwar da Allah yake masa shayarwa ce wannan hissi hissi ko kuma a'a wani abu ne da Allah yake sa mai a cikin zuciyarsa da ruhinsa. Allah mun gane? Ma'ana abinci ake bashi ci, Allah yake bashi ya ci, ko Allah yake ciyar da shi, ko kuma a'a zuciyar ce da ruhin Annabi sallama ake musu wani tattali wanda wannan wahalar ba za su sha ta ba. Wanda kaga wannan abin ne na ma Allah ne kawai yake shayar da shi. Ya Allah yake shayar da shi, Allah shi ya sani yadda yake shayar da shi, yadda yake abin nan ɗinsa. Allah mun gane? Sannan wannan hadisin ya nuna mana idan kana bin wani a matsayin malami sai kaga ya saba wa gaskiya a iya sanin ka, ya saba wa abin da ke faruwa iya sanin ka, to ba laifi ka tambaye shi dan yi ma bayani ka gane. Alal alimi wal fadili wal matbu'i in su'ila an shay'in mimman huwa duna an yujiba bi ilmin duna kibrin aw ghadab. Malam ya ce ya zama wajibi akan mutumin da yake malami ko wani mai falala ko wani wanda ake bi. Idan aka tambaye ka abu wannan ƙasa da kai tambaye ka wani abu, to kada ka yi fushi, kada ki girman kai, kawai ka bayar da ansa. Ka bayar da ansa. In shehi yayi magana sai ka ce ya shehi ya kai wannan bayanin, ga wata ayat Qur'ani ta ce kaza. Sai shehi ya bayani. Da su ba a tambaya. Da me yasa ba za a yi tambaya ba? Ka san duk wanda yake tsoron a ce as, to kazan mutane sato ya boya malam malam. Amma ba ka ba tambaye ka mana, tambaya ɗayan biyu ce, ko dai ka ba da ansa ko ka ce baka sani ba. Imam Malik yana nan a cikin Tanwirul Hawalik, an mai tambaya 40 da wani abu, amma 30 da wani abu yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne suka sani, shi bai sani ba. Kai yana nuna zurfin ilimin mutum a tambaye shi abin da bai sani bai ce a'a wannan ban sani ba. Akwai babban malamin mu ma'addacin Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya kai sau 9, amma tana aka tambaye shi aka ce da aljanu da aka ce aljanu idan sun mutu a ina za a sa su. Kaga wannan ko dan primary zai iya amsa, amma da abin bai zo masa kai ba sai ce Allah ne mafi sani. A gurin sai aka ce a ai ga Allah ya ce wa anna minnal salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Can gaba ya ce a menene inna minnal muslimuna minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw Rashada wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Ashe aljanin da suka yi da'a ga Allah ɗan aljanna ne. Aljanin da suka saba ma Allah suka yi kafirci su kuma ɗan ina ne? Ɗan wuta ne. Shikenan magana ta kare. Kuma abin da ya haddace ne amma bai zo mai a ƙwaƙwalwa kuma yayi wannan bayani. To me abin kunya dan ka ce baka sani ba? Ai duk wanda yake sauraron ka ya san cewa wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan abin da aka baku na ilimi dan kankane ne. Dan kankane ne. Da Allah mun gane? Sannan wannan abu na biyar yana koyar da mu wato hirsu sahabati ala tatabbu'i sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwadayin sahabbai wajen bibiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da zaka yi ka nemi sunna. A gaya ma hadisi ingantacce, kar ka yi dama cewa addini ko a harkar kasuwarka ba za ka yi wasari da kuɗaɗenka ba. Ko za ka yi wasa da kuɗaɗenka? Duk inda za ka tattare su zama naka sai to balle addinin ka da shine lahirarka. Kuma bin wannan sunnar shine maganin waɗannan ƴan bid'a. Ko mutum ya bushi iska ya faɗi maganar ƙarya mu a yadda. Dala mun gane? Duk mutumin da ya tambaya akramaka Allah me hujja? Dala me laifi a wannan? Kai da baka da hujja ka faɗa? Dala muna gane ha? Je na yi wani hira da wani ɗan jarida sai wasu ke tambaya ta wai mu ahli sunna kowa muna cewa ba za mu yi haɗin kai da shi ba, amma shi wancan ɗan tatsinan ya zo ya haɗa kan 'yan ɗariƙu da kuma kiristoci da 'yan shi'a. Na to me wani abun wannan? Yanzu misali idan aka ce ga karo kwatakwali, ga karo bahaushiya, ga karo bafulatina, ga inyamura, ga bayarabiya, wadda ya sunansu? Ha, to shi sa kuma an samu 'yan bid'a da ba su yarda da hadisi ba, an samu 'yan bid'a da suke kirkiro abubuwa a addini, an samu kristoci da suke jingina wa Allah da, an samu wanda suke zagin sahabbai da cewa Qur'ani bai cika ba. To wannan diya sunansu batattu sunansu. To me za zama da kai da su? Mu a muna kin haɗin kai ba ne, amma mu abin da muka ce, abin da Allah ya ce mu shine Qur'ani da hadisi. In ka zo sai cika ma aljihu da aya, kuma cika ma aljihu da hadisi, sai ma nauyi ka kasa ɗauka cikin falala Allah da rahamarsa. To duk wanda yake so, mu dai abin da muka sani Qur'ani Allah ya bayar, wa ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana me yayi mana bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akan wannan annabi ya ba mu, kuma wannan ya koyar, kuma shi aka mai wahayi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya ma wahayin Qur'ani da sunna. Sannan manzala sallallahu alaihi yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, Qur'ani da sunna ya koyar. To mu abin da muke so, in dai ba kai makiyin annabi ba ne, ka zo mu haɗu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bari. Shi yasa sayyidina Abubakar idan zai yi fatawa yana khalifa, yakan kawo aya da hadisi. In babu aya babu hadisi, wani hadisi ma'ana babu aya babu wani hadisi a gurin wani sai ya ijtihadi. In sayyidina Abubakar ya ijtihadi, ana samun aya sai ya ajiye ijtihadin nasa sai ya koma kan aya ko hadisi. Kuma yasa ba za ku yi wannan ba? Haka mu ba wanda muke gaba da shi. Za mu haɗa kai da kowa in dai akan musulunci ne, akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Amma ba za ka zo ka zagi sahabbai ka ce mu da kai mu haɗa kai, a'a. Ba za ka zo ka ce kana da abin da ya fi na annabi har sau 6,000 ka ce mu haɗa kai akan wannan, ba zai yi ba. Ba za ka zo ka samu wani salatin tunajina a mafarki ka ce ya fi na annabi kuma ka zo ka ce za mu zo mu yi shiri da kai. A'a, za mu yi shiri da kowa akan abin da annabi ya bari. Shine kawai. Akan wannan za mu zauna da kowa lafiya. Amma in babu wannan, in ka saba annabi, ai baka da kima a wajenmu. Ba za mu yi tafiya da kai ba. Kuma dan Allah ka taba ganin Ahlus sunna sun ce abu kaza addini ne, an zo an ture su da hujja? Wallahi ba wanda isa. Sai dai a ture mu da zagi da cin mutunci da wulakanci, a turo yara comment su zagi. Shi kun don da yana zagi rago ne, ya kasa ne, ko ya kasa a ilimi, ko ya kasa a rayuwa, ya rasa yadda zai sai koma gefe ya zagi ya ɓoye kansa. Muna gane ha? To da haka dai addinin musulunci abu na ƙarshe, husnu ta'alimin nabi sallallahu alaihi wasallama haythu bayyana lis-sahabati sababal farq bainahu wa bainahum liyazdadu Tumaninatan fil hukmi, wato iya koyar manzo Allah sallallahu alaihi ta hanyar da yawa sahabbai bayanin dalilin da yasa shi da su ba ɗaya ba ne, dan su ƙara samun nutsuwa a cikin hukuncin da ya ɗauka. Muna ganewa? To lalle duk abin da zaka ka nemi aya, ka nemi hadisi, ba rashin kunya ba ne. Wannan zai sa duk mutane suke zuwa su ga mutane addinin ƙarya. Yanzu ba ga an daina kawo hadisi ko wani iri ba, ko a rediyo ka ji dan bid'a zai magana sai ya ce a wani hadisi ingantacce. To mu ne muka sa musu takunkumi. Ba yadda za su. Da haka abin da ya rage yan bid'a ku kula yanzu abu biyu ne: zagi da kuma tayar da fitina. Shine kadai abin da za su yi. Amma wallahi ba wai alfahari muke ba, in dai ka san ilimi, in ka haɗa ilimi da gaskiya, suna da ilimi, ba su da gaskiya. Ahlus sunna suna da ilimi, suna da gaskiya, kaga dole za su yi rinjaye a kansu. Shi yasa sai ga malamin bid'a ƙato ya fito ya bayani, ɗan ƙaramin ɗalibin sunna sai ya je mai raddi, kuma raddin a daidai gyara ya masa. Na Allah mun gane? Da haka mu dage mu ilimi ko mu yi adalci, mu zauna akan gaskiya. Kuma duk abin da ke faruwa na san kuna da masaniya akai, sai a yi ta addu'a. Sai a yi ta addu'a saboda yan bid'a sun tafi kotu. Da kun san wani abu da kira date on arrival, shi nan zuwa kotu. Sunansa date on arrival. Ba abin da za su yi. Dama can tun yan bid'a na farko in ka ɗauko in suka ga sun rasa yadda za su yi da malami, sai dai su je gurin hukuma a taimaka musu. Mu kuma abin da muke cewa dukkan su wanda suke musun akan abin malam, duk wanda yake jin ya haifi ɗa ya zo a haɗa su da malam su tattauna akan matsalan nan. In ya cinye malam Lawan, akwai miliyan 100 wani mai kuɗi ya sa za a bashi. Wallahi da gaske ne, ni da mai kuɗi kira ne ce malam sa duk wanda zai iya tattauna da malam Lawan a cikin su ya ƙure shi ga 100 million. In ya gama ƙure shi, to daga nan sai a ɗauki 100 million a bashi. Kaga bai da mota zai siya, in dama yana son ya ƙaro amarya ya rasa kuɗi zai ƙara, in yana son an gina labirinsa zai gina labiri, sai a rayuwa a haka. Amma kuna rudu, kuna son hukuma da taimaka muku saboda kun gaza. To mu muna nan, kuma kuna nan, kuma za mu ci gaba da yi. Da haka ba dogon bayani. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.